Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Menene yasa daraktocin fim ke rububin Momee Gombe? Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe. Idan kuma ka riga ka yi subscribing ɗinmu, ka danna like akan wannan bidiyon. Momee Gombe, wadda ake yi wa laƙabi da jaruman mata, ta shiga masana'antar Kannywood yau kimanin shekara 3 kenan da suka gabata, inda aka so magananta a cikin zafafan waƙoƙin album ɗin fasihin mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi. A tsawon shekaru 3 kacal, Momee Gombe ta taka muhimmiyar rawa ta kuma kafa gagarumin tarihi, samun lambobin yabo masu tarin yawa, wanda kuma ubangidanta na asali Sunusi Oscar Fufutu ya ce duka wannan nasarori jarumar ta same su ne a sakamakon kasancewar ta jajirce kuma mai haƙuri da iya mu'amala. A wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo wani lokaci a can baya, Sunusi Oscar ya yaba mata sosai, inda ya ce ta yi wa kamfanin halacci ba kamar yadda waɗansu jarumai irin su Maryam Yahaya da Bilkisu Shema suka guje su ba. Ko a farkon wannan wata da muke ciki, sai da babban mashirin shirya fina-finai mai suna Abubakar Bashir Mai Shadda ya maye gurbin jaruma Bilkisu Shema a cikin fim ɗinsa mai suna Zainabu Abu, wanda a yanzu haka ake dakon fitowarsa. Hakika idan aka yi duba na tsanaki a bisa yadda Momee Gombe ke mu'amala da masoyanta da kuma ƙawaye da sauran shugabanni a masana'antar Kannywood, za a iya cewa kai tsaye wannan shine babban dalilin da ya sanya kowane darakta da kuma furdusa ke son yin aiki da ita. Bugu da ƙari kuma, da yawan mutane idan suka duba wace ce babbar jarumar fim a yanzu suka ga ba ita ba, to ajiye shi kawai suke yi.